Mu da matasa a dage a yi ibada, a san matakin da ake ciki.
Wannan gaskiya ne.
Shi ne kawai, ka gane?
To ƙara kiran da zan yi, ya kamata mu dage. Yanzu goman ƙarshen nan ba lokacin bacci ba ne, lokacin addu'o'i ne, a falala ne sosai. Allah yana ansan addu'an bayansa. So alhamdulillah. Hajiya Jamila, me zaki ce ga mutane ga wannan goman ƙarshen?
Yauwa, dama ni ma ina da ɗan tsokaci akan maganar nan. Kun ga yanzu dai muna goman ƙarshe. Ina so in jawo hankalin 'yan uwana mata, barin ma 'yan mata. Yanzu ba lokacin yin TikTok ba ne, ba lokacin yin WhatsApp ba ne, lokacin da ya kamata mu dage da addu'o'i ne. Mu ɗaura ɗamarar mu da kyau kyau, mu dage da addu'o'i don mu cimma abin da muke so. Kuma ina so in jawo hankalin iyayena mata da su dinga haƙuri da iyayenmu maza. Rayuwar duniyar nan taimake ni ne in taimake ka, sai an dinga haƙuri da juna.